Ɗaya daga cikin fitattun Black Hat Hackers na duniya baki ɗaya. Ɗaya daga cikin mutanen da kamfanonuwan fasaha ke firgita da jin sunayensu. Ɗaya daga cikin mutanen da duniyar fasahar yanar gizo ba za ta taɓa mantawa da su ba. Babban laifin da ya aikata a duniyar yanar gizo shi ya yi hacking ɗin katin ciran kuɗi na ATM guda miliyan 100 da miliyan 30. Wannan ba kawai sata ba ne. Abin da ya aikata ya girgiza duniyar yanar gizo da fasaha baki ɗaya. Sanda ya tilasta wa bankuna tunanin wata sabuwar hanyar kare kuɗaɗen mutane. Amma ta yaya ya iya aikata wannan babban aiki? Kuma me yasa har yau ake ci gaba da tattaunawa a kansa? Abin da ya faru tun a shekara ta 2007. Za mu fahimci alaƙar rayuwarsa, inda ya taso da kuma abin da yake son cimmawa. Amma sai mun ga farkon rayuwarsa. Albert Gonzalez an haife shi a shekara ta 1981 a birnin Miami na ƙasar Amerika. Iyayensa mutanen kirki ne kuma suna da aiki tuƙuru domin su rufa wa kansu asiri, amma sai dai talakawa ne. Babansa ma'aikacin gini ne, mamansa kuma tana aiki ne a wani ɗan ƙaramin shago. Saboda haka rayuwa ta zama mai wahala a gare su. Wannan ya sa Albert baya samun duk abin da yake buƙata. Yana ganin abokansa da abu, amma shi ya fi ƙarfinsa don iyayensa ba su da shi. Yana nuna ba komai, amma hakan yana ƙona masa rai. Amma yana da wata sha'awa a cikin zuciyarsa, wato ilimin kwamfuta. Don haka ne ma bayi da abokai da yawa. A lokacin da sauran yara ke yawo unguwanni neman inda aka kunna fim su je su kalla, shi kuma yana nan ya ƙura idonsa akan kwamfuta. Zai iya shafe awanni sai an kira shi an sa shi aiki. Abin da yake raba shi da kwamfuta kenan. Kuma da zaran ya iya abu ɗaya, ya dinga maimaitawa kenan har sai ya samu damar saka wata fasaharsa a cikin wannan abu. Babban abin da yake ba shi sha'awa a kwamfuta shine samun iko. A ce yau ya samu iko da Wi-Fi ko kuma da wani abu wanda jama'a suke aiki da shi sosai, yana ƙarƙashin control ɗinsa, to babu abin da ya fi burge shi kamar wannan. Yana tafiyar da ƙuruciyarsa a haka har ya kai shekara 15, lokacin ne ya koyi wani dabara a online. Ya samu damar shiga babbar na'urar makarantarsu da niyyar canza sakamakon jarabawansa, kuma ya yi nasara. Wannan shine harinsa na farko, ba tare da sanin cewa nan gaba zai yi wanda ya fi wannan ba. Yana gama makaranta, hakan ya ba shi damar shiga group-group na hackers a online da kuma zahiri. Shi duk inda za a zauna a yi magana akan hacking ko a kawo labarin yadda aka yi hacking, to nan ne gurin zamansa, kuma nan ne gurin hiransa. A nan ne ya fara ganin dabarbaru da kuma salo na yin hacking. Laifin da ya fara aikatawa na farko shine ya saci katin ciran kuɗi ne daga wasu ƙananun shaguna na yanar gizo. Ya samu ƙananun kuɗaɗe a wannan, amma hakan ya tabbatar masa da cewa lallai shi mai arziki ne a duniyar yanar gizo. Saboda haka ya ƙara bincike. Shi bai sani ba, wannan hacking da ya yi ya jawo hankalin manya-manyan hackers a duniyar yanar gizo. Nan ne ya fara haɗuwa da wasu manya-manyan hackers a dark web. A farkon farawansa ya fara ne shi ba a shugaba ba, amma irin bajintarsa da ƙoƙarin da yake yi ya sa an fara lura da shi. A shekara ta 2006, lokacin da ya kafa botnet nasa na farko, wato ya kafa hanyar da zai riƙa amfani da kwamfutocin jama'a ba tare da mutanen sun sani ba, sai ya yi amfani da wannan dama ya saci bayanai, ya je ya sayar a dark web. Daga nan ne fa ya samu basirar kai hari kan manya-manyan kamfanoni. Babban abin lura shine ya ƙware wajen iya ɓoye sawunsa. Zai iya haɗa mission har ya gama, kuma in ya gama ya fita ba tare da an gano shi ba. Saboda haka yana satar bayanansa cikin sirri. Wannan hanya da yake bi ta sa ya samu aƙalla dala miliyan 20, karo na farko da ya samu manya-manyan kuɗaɗe. Amma hakan ya sa sunan shi ya zama sananne a duniyar masu laifin yanar gizo. Shekara ɗaya bayan wannan, a shekara ta 2007, lokacin da zai gudanar da babban operation ɗinsa, kuma abin da zai saka sunan shi a cikin tarihi. A lokacin da ya gano rauni a tsarin tsaron wani kamfani da ake kira da TJX, wani kamfani ne na sayar da kaya a ƙasar Amerika. Shi da tawagarsa sun gano yadda za su yi su kutsa cikin na'uransu. Sun ɗauki watanni da dama suna wannan aiki da shi da tawagarsa.
Kuma sun samu nasarar tattara katin ciran kuɗi na ATM guda miliyan 45 ba tare da an gano su ba. Kuma ba iya bayanan katin ciran kuɗin suka sace ba, haɗa adireshin mutanen da kuma history na duk wani sayayya da suka yi da katin ciran kuɗinsu. Hakan ya jawo asaran fiye da dala biliyan 1 ma kamfanin TJX. Wannan ya tabbatar wa duniya cewa babban kamfani ma baya tsira idan har tsaro ya yi rauni. Albert Gonzalez ba iya kawai ƙarfin zuciya yake da shi wajen yin aiki ba, yana amfani da wasu ilmummuka da dabaru masu zurfi a lokaci guda. Waɗannan su ne manya-manyan dabarun da ya fi amfani da su a wannan lokacin, sakamakon fasaha ba ta yi ƙarfin da za a gano hanyar da za a toshe su a lokaci ɗaya ba. Yana yin attacking irin na SQL injection, sniper attack, backdoor da kuma zero day exploit. Ya yi amfani da raunukan tsaro waɗanda ba a san su ba a lokacin, wanda kuma hakan ya ba shi daman kaucewa matakan kariya na zamani. Sannan yana amfani da social engineering attack. Sannan ya yi amfani da encryption and evasion domin ɓoye duk abin da ya sace, ya ratsa da su ta cikin hanyoyin proxy, ya yi amfani da VPN domin ɓoye ainihin IP address nashi. Waɗannan dabaru nashi da kuma hanyoyin ɓuya da yake amfani da su, waɗanda hanyoyin a lokacin ba su shahara ba, ya sa ya jima yana sheƙe ayarsa ba tare da an gano hanyar da za a dakatar da shi ba. To shine dalilin da ya sa harin nasa ya ƙara munana. Saboda haka ya hana hukumomin tsaron yanar gizo rintsawa. Bayan tsawon shekara ɗaya da wani abu ana ta bincike domin gano Albert, ƙarshen alewa ƙasa an samu damar kama shi a ƙarshen shekara ta 2008. Kuma nan take aka gurfanar da shi a gaban kotu, ana zarginsa da laifuffuka kamar na satan bayanan katin ciran kuɗi na ATM da kuma zama shugaban ƙungiyoyin satar yanar gizo. Kuma a ƙarshe alƙali ya yanke masa hukuncin shekara 20 a gidan yari. A cikin yana gudanar da aikinsa, akwai ran da ya taɓa gudanar da wani kuskure. Wannan kuskure guda ɗaya shi ya ba da damar jami'an tsaro suka samu bayanai a kansa. Kuma wasu jami'an tsaro sun gano kalan dabarun da ya yi amfani da su yayin wannan operation nasa. Kuma wasu rahotanni sun nuna cewa Gonzales ya yi amfani da damar da yake da ita a kurkuku. Waɗansu masu nazari kan laifuffukan yanar gizo sun zo ya musu bayanin wasu abubuwa a yana cikin kurkuku ɗin a shekara ta 2010. Kuma wannan dabarbaru da ya ba su na tsaro ya sa ana tunanin za a rage masa shekarun da zai yi a gidan yari. Albert Gonzalez sunansa ya ci gaba da mamaye tattaunawar masu laifin yanar gizo da kuma duk masu sha'awar hacking a faɗin duniya. Suna karanta labarinsa kuma suna nazarin bayanansa da dabarun da ya ta amfani da su. Amma kama shi ya zama darasi mai tsanani ga kamfanonin fasaha. Saboda haka ne bayan kama shi, kamfanoni da gwamnatoci sun ƙara zuba jari a ɓangaren tsaron yanar gizo. Hakan ya ƙara dawo da martaban cyber security analyst da kuma ethical hackers. Kuma a saboda mutane irinsa, hukumar FBI, Europol da kuma sauran hukumomi suka tsara haɗin gwiwa a tsakaninsu, kuma suka fitar da dabaru don bin diddigin waɗannan hare-hare nasa da kuma waɗanda ake ƙirƙira na zamani. Amma duk da haka, mutane irin Gonzales sun ci gaba da zama challenge ne a duniya.